Alaikum 'yan uwana musulmai mata da maza, ina mana barka da wata mai albarka, wata Ramadan da muke a cikin ta nan. Last few days ina Kaduna, na je aikin rabon kayan abinci da aka ba mu, aka ce mu raba a garin Kaduna ta Future Assured. To alhamdulillahi mun gama mun dawo gida, kuma dama da yake na bar ayyuka da yawa a gida ma da na zo. To akwai wata baiwa Allah da ta zo gidana take gaya min cewa akwai wani police haka, inspector, da ya zo gidanta, yake cewa da yake ya san muna mu'amala da ita, da Allah yana son ya ganni, suna son su yi magana da ni. To da muka yi magana da shi inspector din akan cewa lafiya masa ko wani abu ne ya faru, ko ƙara na aka kai ko wani abu da aka, sai ya ce min wallahi abin da yake tafiya, abin da ya sa ya neme ni, ya ji ina yin abincin sadaka, muna rabawa mutane lokacin shan ruwa, kuma muna ba da ruwa masallatai da muke zuba kankara a kai, ake bawa masu wanda suka zo sallah suke dan shan ruwan da shi. To shine sai yake gaya min cewa dan Allah da Annabi suna son mu fara taimakawa mutanen da suke cikin cell. Wai wallahi akwai da yawansu suna son su yi azumi, amma abin da za su sha ruwa da shi babu. Wani ba wai azumi ne ba, wani ma zai azumi, in aka zo iftar, aka zo shan ruwa, wallahi ba shi da abin da zai karya azumin nan da shi. Su kuma salarin su ba wani kuɗi ne mai yawa ba, balle ma su yi tunanin cewa za su iya taimaka musu su siya musu abincin shan ruwa da sauransu. Kuma da na zo na duba, na yi tunani, sai na duba police station guda nawa muke da shi a Kano. Na ga police station da muke da shi a Kano ya fi guda 1000. Guda nawa zan iya zuwa? Guda nawa zan iya taimaka musu? Kuma a nan gidan nan kullum na Allah ana abinci sama da mutum 500, duk da cewa mutanen da suke zuwa ƙofar gidan nan ansa abinci sun fi mutum 1000. To a hakan ma wani lokacin mutum 500 din, wajen mutum 500 ba su samu ba, amma za a zo ana faɗa, ana rigima. Ƙofar gidan nan ku so ku ga yanda mutane suke cika na ansa abinci. To in muka ce mu ƙara hannu mu dinga dafa abincin da yawa, in ya zama na yawanci police station da suke kusa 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 nan a dinga kai musu dab da shan ruwa, to aikin zai mana yawa, ni kaɗai ba zan iya ba. To shine nake son amfani da wannan damar in roƙi muminai, in roƙi 'yan uwa masu kuɗinmu na Najeriya musulmai, ku yi wa Allah da Annabi da manzon shi, dan Allah dan Annabi, dan darajar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina roƙon ku dan Allah ku taimaka ku dinga dafa abinci kuna kaiwa police station. Dan Allah dan Annabi ku dinga dafa abinci kuna kaiwa cell cell cells na police station. Ku si pure water. In kuka si pure water, za ku iya kai musu pure water, ku ce na kwana 3 ko na kwana 4, at least za su iya sahur su sha ruwa in suka karya azumin su, ko kunu suka samu su sha, su sha ruwa a kai. Dan Allah dan Annabi, akwai abubuwa ƙanana mitsi mitsi da ba su kai ya kawo ba. I'm sorry, Hausan nawa. Akwai abubuwa ƙanana ƙanana da ba su kai ya kawo ba, wanda in muka yi shi wallahi ba ƙaramin lada za mu samu ba. Dan Allah dan Annabi, ni ma from our own side to This Life Foundation za mu iyakaci ƙoƙarin mu. In kuma akwai wanda yake ganin cewa bai zai iya ba, amma zai iya ba da kuɗin da kayan abinci a dinga dafawa ana kaiwa, wallahi wallahi a shirye muke. Muna da ma'aikata da yawa, muna da mutane da suke zuwa neman aiki, za mu iya samo su a dafa abincin da yawa, tukunya tukunya, a dinga kaiwa. Daga ƙarfe 4 yayi a fara yawo police station police, ana dire musu abincin shan ruwansu, a kai musu pure water. In akwai wanda za su iya ba mu kuɗi, su ba mu kayan abinci da za mu biya ma'aikata, wallahi wallahi a shirye ke mu mun anshi aiki nan, mu iyakacin police station ɗin da za mu iya kaiwa. In kuma wasu suna nan a wani unguwa, za ku iya kiran irin tsofaffin nan da suke suna nan, za ku gansu in za a yi biki ana kiran zo su dafa abinci a gidan biki, za a iya ba su kwangilan nan su dinga ba kaiwa. Sai abin ya taɓa ni, abin ya sa min ciwon kai, ya sa min damuwa sosai. Amma to me zan iya yi? Iyakacin abin da zan iya yi shine in amfani da ɗaukaka da Allah ya bani, da followers ɗin da nake da shi a yanar gizo, da mutanen da suke bibiya da suke following ɗina, in yi amfani da muryata in roƙi al'umma. Kuma wani lokacin wani ma bai san ma ana yi ba, sai ka faɗa zai san cewa la da gaske ne fa akwai mutane a cell da ya kamata a dinga kaiwa abincin shan ruwa ko abincin sahur. To shine nake son amfani da baiwan da daman da Allah ya bani in roƙi mutane, in roƙi al'umma musulmai, dan Allah da Annabi ku taimaka ku dinga bibiyar mutanen da suke sa. Wani ma wallahi laifin ma in ka tambaye shi me yi, wallahi bai sani ba. Wani ma bai sani ba. Na akwai last time, last year, akwai wani mutum da muka cire a prison. Wallahi mutumin wai bako ne daga ko Gombe ne ko Yola ne, ya zo Kano neman arziki. Ya iso Kano da dare, da yake trailer ya hau, trailer bai iso Kano ba sai da dare. Yana isa Kano aka kama shi.
Aka ce ai yayi dare, mai ɗan iska ne, mai aka kama shi, aka kai shi prison. Wallahi mutumin nan sai da ya shekara 1 a prison. Shekara 1 mutumin nan ya yi a prison. Sai da Allah ya kai mu prison muka gan shi, su ma da kansu warders ne ko ya ake kiransu na prison, su suke ba mu labarin mutumin nan. Aka kai alƙali yanke mai hukunci ya biya 10,000 ko ya yi shekara 1 ko menene ne a prison. Haka muka je muka biya 10,000 da muka cire mutumin nan. Da Allah alƙalai su ma su dinga imani, su dinga jin tsoron Allah, su dinga jin tsoro, su dinga tuna cewa za su haɗu da Ubangiji ranar gobe kiyama. Wallahi in ka je police station ko ka je prison, akwai mutane da yawa wanda laifin wallahi ba su aikata ba. Wanda ya aikata ma ya gudu ma, wani ne aka ɗauka aka kallawa sharri. Dan Allah a dinga dan adalci a cikin wannan abin, a dinga tunawa fa akwai mutuwa fa, akwai mutuwa, akwai hisabi. Shikenan, Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ba mu iko da daman yin wannan abin. Mun gode.